Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. To barkanmu da wannan lokaci, kuma barkanmu da sake saduwa da ku a cikin wannan shiri namu mai suna Mu Gyara Mata, wanda cibiyar Kazimiya Herbal Medicine Center take ɗaukar nauyin kawo muku akai-akai. To kamar yadda kuka sani, sunana Abubakar, ɗaya daga cikin masu kula da wannan shirye-shirye, kuma kamar yadda muka saba mukan kawo muku hanyoyi da za ku yi amfani da su ku magance matsalolinku a gida ba tare da kun sha wata wahala ba. To hakan ya sa muka ga ya kamata mu yi amfani da wannan damar domin mu kawo muku wasu ɗabi'u da ya kamata a ce mun kiyaye kanmu, mun kare kanmu, mun kare lafiyar iyalanmu, mun kare lafiyar wanda muke tare da su, yara kenan. Mun kawo lokuta da ba a so ma'aurata su sadu da junansu, mun kawo su daban-daban, mun kawo su daban-daban: farkon dare, tsakiyar wata, ƙarshen wata, farkon wata, daren babbar sallah a tsaye, daren 15 ga watan Sha'aban, bayan mutum ya cika cikin shi da abinci. To ga wannan ma. Amma kafin mu je gundarin bidiyon, muna roƙo idan wannan shine zuwan ku na farko wannan tasha ɗin, da ku danna mana alamar subscribe, gashi na a ƙasa da jan rubutu, sannan kuma ku danna mana alamar ƙararrawar sanarwa domin samun sababbin shirye-shiryenmu da zarar mun samu lokaci. To mu je gundarin bidiyon kai tsaye. Insha Allah, kamar yadda muke magana akan lokutan da ba a so ma'aurata su sadu da junansu, to ga wannan masu surutai, ma'ana mutum ya ta surutu yayin da kuma yana saduwa da matar shi, ya ta bata labari ko ya ta mata surutai kala-kala, ko kuma su ta wata irin fira haka, ba a son wannan, tunda ba addini ya ce ma ba a so mutum yana saduwa da matar shi yana kallon al'auranta, wannan shi ma ba a so. Sannan to ga wannan surutai, ma'ana mutum ya ta surutu lokacin da yake saduwa da matar shi, shi ma ba a so. In dai mutum yana aikata wannan, ba wai ya sau ɗaya ko ya sau biyu ko ya sau uku ba, in dai mutum ɗabi'a shi ce aikata wannan, to yana iya sa yaro ya zama makaho, ma'ana yana iya haifar yaro ya zama makaho. Ba wai wannan ne lallai yake kawo makanta ba, ka san wasu ba su fahimci ka ba, ba wai lallai wannan ne yake kawo makanta ba, amma idan mutum yana aikata shi, to lallai yana iya sa ya haifi yaro ya zama yaron ya zama makaho. To hakan ya sa muka ga ya kamata mu kawo wannan, domin ai ba ma ladabi mutum yana saduwa da matar shi kawai ya dinga surutai kala-kala, kuma duk wani mai mutuntaka zai ce wannan ba zai iya ba ma dama. To gashi nan dai ya kamata mu kiyaye kanmu, mu kiyaye lafiyar mu yayin da muke aikata wannan. Ku ci gaba da kasancewa da wannan tasha tamu ta Mu Gyara Mata domin samun sababbin shirye-shiryenmu da zarar mun samu lokaci. Kada ku manta, idan har wannan bidiyo ya burge ku, to muna roƙo da ku danna mana alamar like. Mun gode, mu haɗa bidiyo na gaba.